Karfe 11:03 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, wanda ya zo daidai da ƙarfe 10:03 agogon GMT na ƙasar Ghana. Shirin labarin wasanni zai zo mai sauraro tare da ni Abubakar Sadiq a wannan rana ta Laraba, 10 ga watan Yulin shekarar 2024. Shirin da a koda yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zaƙulo masoya wasanni sai har labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma dai da matakin nahiyar Turai. Cikin shirin namu na wannan rana akwai batutuwa da dama da muka ciro masu sauraron mu a fagen wasanni mabambanta, musamman ma shirye-shiryen da ƙasa Najeriya take yi na tunkarar gasar wasanni ta Olympics, inda kimanin 'yan wasanni 87 za su wakilci ƙasa Najeriya a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa a wasanni 12 mabambanta da Najeriya ta samu tikitin wakilci. Da haka za mu je sansanin ƙungiyoyin mabambanta da ke fafatawa a gasar PFL mai daraja ta farko, musamman ma waɗanda suka samu tikitin wakilci a gasanni guda biyu da suke fice a nahiyar Afirka, gasar zakarar nahiyar Afirka mai daraja ta farko da mai daraja ta biyu, inda za mu shaida muku matakin garan bawul da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El-Kanemi Warriors ta dingi a wato shirin yi, inda kai tsaye a jiya suka gabatar da kimanin sababbin 'yan wasanni guda takwas. Kawo yanzu dai suna da daga yanzu har zuwa ranar 15 ga wata da muke ciki domin kammala rajistar da 'yan wasannin su za su jagoranci ƙungiyar a gasa mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Afirka ta CAF Confederations. Da haka ma dai za mu yi sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United biyo bayan watsi da wancan sanarwa ta karaɗe manyan shafukan jaridu a da ke ƙasa da ƙasan ƙetare a jiya da ke cewa hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta dakatar da wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina yin sake yin garan bawul da kuma kawo sabon fuskoki domin jagorantar sabon kakar wasan da muke ciki na tsawon shekaru 3. Za mu duba yiwuwar ganin mun shigo da mai magana da yawun ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Katsina United, Nasiru Gide, ta wayar tarho domin dai mu ji mahangarsa dangane da wancan labari, duba da a wayewar safiyar yau ma dai ƙungiyar ta fitar da takardar da ke watsi da wancan a wato dakatarwa da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta yi mata. Enugu Rangers ma dai sun tabbatar da cewa dai sun samu zunzurutun kuɗi naira miliyan 150 daga kamfanin GTI da ke shirya gasar PFL mai daraja ta farko biyo bayan samun nasarar tafiya da gasar Premier ta ƙasa Najeriya a kakar wasan da aka kammala. Kazalika ma dai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance kira suka yi da lamba ɗayan jihar Gwamna Godwin Obaseki da ya cika alkawarin da ya musu sa'ilin da suka samu nasarar lashe gasar Federation Cup a shekarar 2023. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United ta ɗau gabaran yin garan bawul domin kawo sabon fuskoki na tunkara sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Ana sare a wannan mako da muke ciki za su gabatar da sabbin 'yan wasannin su guda biyu ga magoya bayan ƙungiyar da kuma manema labarai. Tun da haka ma dai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars a jiya ma dai suka sawo filin ɗaukan horo. Wakilin wannan teburi ma dai Malam Ashir Gidan Tudu ya duba na tsanaki tare da wato kasancewa a wancan filin wasa wajen ganewa idanunsa jerin 'yan wasan da suka kasance a wancan filin Sani Abacha domin fara ɗaukan horo na tunkarar sabon kakar wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Kano Pillars. A gefe guda ma dai ya ji ra'ayoyin wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Pillars, inda kowannensu ya bayyana ra'ayoyinsa dangane da shirye-shiryen gabatar da sabon mai horaswa da kuma yunƙurin yin garan bawul na kawo sabon fuskoki da kuma raba gari da wasu 'yan wasannin, duka dai na tunkarar sabon kakar wasa. A nahiyar Turai dai a iya cewa ƙarshen wakilci ya zo wa ƙasar Faransa a gasar cin kofin nahiyar Turai da ƙasar Jamus ke karɓar bakunci, inda a jiya suka yi rashin nasara da ci 2-1. Ingila da ƙasar Netherlands za su ke cire ne a daren wannan rana da misalin ƙarfe 8. Za mu je ga fagen zawarcin 'yan wasanni mu shaida muku kai tsaye jaridu manya da ke alakanta manya, matsakaita da ƙananan 'yan wasanni da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta. Dawa kuma za mu buɗe layukan wayoyinmu domin ji daga gare ku, ku masu sauraro. Malam Ashir Gidan Tudu ya shirya tsaf wajen ganin ya dafa a matakin fashin baki tare da sharhi duka dai a cikin wannan shiri na labarin wasanni tare da ni Abubakar Sadiq. Ma Ashiru, ayi sallama da masu sauraron mu.
To alhamdulillah, masu sauraro da kallon mu, assalamu alaikum, fatan kowa ya wayi gari cikin koshin lafiya.
To agogon mu kaɗawa yake ƙarfe 11:08 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, wanda ya zo da ƙarfe 10:08 agogon GMT da ƙasar Ghana. Za mu shafi sa'a guda a bisa al'adar wannan shiri inda za mu zaƙulo muku manyan labaru sai hai a matakai daban-daban. Kaɗan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa ga shi mun shaida muku a matakin na somantaɓi. Kada da ku nesanta kai daga akwatunan rediyon ku, akwai wasu ƙarin labaran sai hai A matakai daban-daban. Tuma a shirin kalli labari na farko, musamman ma shirye-shiryen da Najeriya take yi na tunkarar gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics. Birnin Paris ɗin ƙasar Faransa shi zai karɓi bakuncin wancan gasa. Daga ma'aikatar wasanni ta ƙasa ta bayyana cewa kimanin 'yan wasanni 87 ne za su wakilci Najeriya a mabambantan wasanni kimanin 12 da suka samu tikiti. Abin da ya takaicin shine fagen wasan tamola babu shi a cikin wato aji na maza jerin wasannin da Najeriya ta samu tikitin wakilci, amma dai aji na mata a iya cewa dai za a ga wakilci. A cikin jerin wasannin 12 da Najeriya ta samu tikitin wakilci, akwai wasan tseren gudu, athletics kenan, inda ake da kimanin 'yan wasanni guda 35. Akwai wasan ƙwallon ƙafa aji na mata, kimanin 'yan wasanni guda 18, inda fagen wasan ƙwallon kwando shi ma dai aji na mata akwai 'yan wasanni guda 12. Akwai wasan wrestling, inda kai tsaye 'yan wasanni guda shida za su wakilci ƙasa Najeriya. Wasan ƙwallon teburi ma dai na table tennis akwai jerin 'yan wasanni guda huɗu. Sauran wasannin sun haɗar da wasan damben boxing, akwai 'yan wasanni guda uku. Akwai wasan canoeing a 'yan wasanni guda biyu. Akwai wasan tsaga nauyi na weightlifting, akwai kimanin 'yan wasanni biyu. Akwai aquatics, 'yan wasanni guda biyu. Sai wasan tseren keke na cycling, akwai wato ɗan wasa guda da zai wakilci Najeriya a birnin Paris ɗin ƙasar wato Faransa. To akwai wasannin guje-guje, tsalle-tsalle na Olympics, amma an masa lakabi da Paralympics, wanda ya ƙunshi a 'yan wasanni masu buƙata ta musamman. A tarihi dai Najeriya na taka rawar gani a irin wancan wasa, musamman ma na masu buƙata ta musamman, inda kai tsaye akwai wasanni guda huɗu da Najeriya za ta wato fafata da zarar an shiga fage na masu buƙata ta musamman. Hakan ne yasa muka yi masu sauraron bincike mai zurfin gaske. A tarihi dai a wancan wasa na masu buƙata ta musamman a gasar guje-guje tsalle-tsalle ta Olympics, amma ta masu buƙata ta musamman, a tarihi Najeriya na da sarƙoƙi wato guda 40 na gwal, inda ta samu sarƙoƙi guda 19 na azurfa da kuma tagulla guda 21. Jimilla sarƙuna 80 kenan da a tarihi Najeriya ke da su, musamman a fagen wasanni na masu buƙata ta musamman wanda ake lakabi da Paralympics Games. Bari in ji mahangar Malam Ashir Gidan Tudu.
To gaskiya ne, shirye-shirye kullum na ci gaba da kankama, wanda yanzu kaga kusan sati 2 ko in ce makonni 2 suka rage a fara wannan gasa, kuma gashi tuni Najeriya ta fitar da 'yan wasanni sama da 80 waɗanda za su wakilce ta. To kaga wani abu ne da ake cewa da babu kwanda ba daɗi, duk da mafi yawancin al'ummar Najeriya, musamman masoya al'amuran wasanni, sun ta'allaka ne da wannan ƙungiya ta fage na wasan ƙwallon ƙafa, babu ita ɓangaren maza. Amma dai na tabbata ɓangaren matan nan irin taka rawar ganin da suke yi a nahiyar Afirka, watakila za su yi abu, duk da suna ɗaya daga cikin rukuni mafi tsauri wanda za su fafata. Amma dai gaskiya kamar kullum yadda muke faɗa, shirye-shiryen sun yi kaɗan wajen farawa da wuri, duba da kaga sai a makon da ya gabata ma wasu tawagogin suka fara ɗaukan horo, a jiya ma wasu suka fara shigowa Najeriya, wasu kuma suna riga suna ƙasashen ƙetare, wanda tuni ma wasu ƙasashen su sun riga sun gama shirye-shiryen su, musamman shirin da irin ƙasar Faransa ta yi. Amma dai gaskiya tawagar ƙasa Najeriya wani abu ne da zaka ce gaskiya tana taka rawar gani, musamman daga mataki na nahiyar Afirka. Idan banda ƙasar Morocco da ƙasar Algeria, kusan su kaɗai ne suka fi 'yan wasannin Najeriya yawa a matakai a nahiyar Afirka da za su je su fafata a wasanni daban-daban. Amma dai gaskiya ba da haufi, musamman fage na wasan ƙwallon kwando aji na mata ɗin nan, su ma za su taka rawar gani, musamman yadda muke ganin
suna can ƙasar Jamus a nan suka wato buɗe sassanen ɗaukan horo, yayin da fagen wasan tumola aji na mata suna birnin Sevilla ƙasar Sifaniya. Akwai wato wasu kuma da a iya cewa ƙasashen ƙetaren dama suke wato fafata wasanninsu, su ma dai sun buɗe sansanin nasu, baya ga waɗanda suke nan ƙasa Najeriya a mabambantan jihohi, musamman ma birnin Yenagoa jihar Bayelsa, birnin tarayya Abuja da sauran birane da ke faɗin tarayyar Najeriya.
To wannan haka yake, kuma abin da zan tuna da shi shine cewar Asabar kusan guda biyu ko in ce makonni 2 da suka gabata an yi bikin ranar Olympic ɗin ta duniya gabaki ɗaya wanda ake yi duk shekara. Kuma a nan shi minista duk irin kalamun da ya dinga yi a baya, a nan ma ya ƙara jaddada cewar ga hadafin da Najeriya take son kaiwa, musamman Tokyo shekarar 2020, wanda sarƙoƙin da aka samu shi ake so 'yan wasannin Najeriya su yi fice su daga. To kuma anan sai ka ƙara dawowa shine idan 'yan wasannin nan sun samu nasara, idan an dawo a duba kamar kullum abin da nake faɗa, shin da aka je wannan birnin Paris din akwai kurakuran da aka yi, akwai nasarorin da aka samu? Kafin wata shekara a ƙara tafiya Olympic, sai a kafa kwamiti da zai fito da wannan nasara ko rashin nasarar da aka samu, sai a kalli gaba kar a ƙara samun irin wannan kuskuren.
To bari mu je ga fagen wasan tumola, mu fara da sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da Da suka dawo filin ɗaukan horo da ke unguwar Ƙofar Mata, filin wasa na Sani Abacha, a wayewar safiyar jiya Talata 9 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Wakilinmu dai Malam Ashiru Rabi Gidan Tudu ya kasance a wancan filin wasa domin ganewa idansa adadin 'yan wasan da suka wato fito rana ta farko na dawowa a wato sansanin ɗaukan horo, la'akari da wa'adin makonni 2 da a baya hukumar ƙungiyar ta bayyana ta baiwa 'yan wasanni bayan kammala kakar wasan shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 a gasar BFL mai daraja ta farko. Malam Ashiru, kafin mu ji a tattaunawa ka da kai da wasu tsirarin magoya bayan ƙungiyar ta Pillars, ya ka kalle wa idan ka rana ta farko ta jiya kenan a wato wancan filin wasa na Sani Abacha, da kuma adadin 'yan wasanni, da kuma shin waye jagoranci horas da waɗanda suka kasance a wancan filin wasa?
Eh to, gaskiya 'yan wasanni akwai waɗanda sun fito kuma manya ne, akwai kuma irin fuskokin da ba mu gani ba, musamman irin shi captain, irin su Obi, su Babawo, su Faisal, duk ba sa ɗaya daga cikin 'yan wasannin da suka je suka ɗauki sansani a filin wasan ɗaukan horo. Amma dai akwai irin su Fahad Rojo, duka mun ga fuskokin su, irin su Aminu, duk sun zo filin wasa, wanda shi a yare-yare shine ya jagorance irin su Siniya ɗin da kuma su Gambo Abubakar Siniya shine ya jagorance suka ɗauki atisayi, wanda tun kaka farkon dawowa ne. Amma da muka ɗan yi bincike, akwai 'yan wasannin da ba sa jihar Kano, musamman irin su Yuga ɗin da irin su Shirabi, sun je Bauchi irin wasan professional. To kaga wani abu ne ko da a nahiyar Turai, irin ranar farko da aka dawo wasu 'yan wasannin ba sa nan, wasu kuma suna gidajensu ma ba su gama hutu ba. Amma kaga wannan ba uzuri ba ne, tunda a baya an riga an ba da kamar mako 2 'yan wasannin su je su huta, wanda a baya an ce sai an kira, amma daga baya aka ce 'yan wasanni masu kwantiragi da sauransu duk su riga su dawo. Amma dai a jiya za ka ƙara tabbatarwa al'ummar jihar Kano, ko ce magoya bayan ƙungiyar nan, gaskiya suna ci gaba da bibiyar ta, wanda iya ɗaukan atisayi ne na farko baka ga yadda suka fito ba.
To bari mu je ga matakin da ka ji ra'ayoyin wasu magoya baya dangane da shirye-shiryen da shugabancin ƙungiyar ta Kano Pillars da ke na tunkarar sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, musamman ma gaba kawo sabon mai horarwa da kuma mataimakansa, da gabar yin garan bawul na kawo sabon fuskoki domin ƙara inganta ƙungiyar ƙwallon kafan ta Kano Pillars. Ga da tattaunawa ta kasance.
Ƙarshen waya. To magana ta gaskiya, Kano Pillars team ne ba wai ƙaramin team ba. Dole sai an samu gogaggen coach, gogagge na gaske wanda ya san league. Bayan nan shi ma idan ya zo kuma tsarin da wanda ya tafi ya bari ya kamata ya dora a kai, duk da dai akwai 'yan gyare-gyare gurin kawo gogaggun 'yan bal, kuma ita bal ba addini ba, dole ka ɗaibo 'yan arnan nan ka dan waso su a ciki. Tali da azumin nan da ya zo baka azumin ma ya kake ji, balle a ce ka zo tun daga lamba ɗayan ka gola har lamba 11 duk musulmai ne, ka zo zaka buga mutanen daga baki ɗayan su kiristoci ne. Dole gaskiya energy ɗinku ba zai zama ɗaya ba. Abin da ya dinga bamu matsala kenan da wannan azumin, rashin gogewa ma da gaskiya. Akwai 'yan bal amma dai yara ne, dole muna buƙatar samun wasu 'yan bal ɗin, kuma dole a yi mix. Magana ta gaskiya kenan, a samu gogaggu a zo a haɗa da namun nan, inda su ma yaran a haka da za su yi balancing. In ya so in ma cirewa za a yi nan gaba, za a kai matsayin da za an zuba 'yan gidan. Magana ta gaskiya, in dai cancanta ne da cikin su babu wanda ya kai Usman Abdallah, amma wanda suke ragowar mutum ya je ya nutsar da wasu timatiman ya kai su relegation, kuma ka zo ka ɗauko shi ka shi team kamar Pillars, ya ma riƙe wanda bai kai Pillars ɗin ba ya aka karke, balle ka bashi team kamar Pillars kuma da ake buƙatar gyara a yanzu. Ta wanda ka ɗauko ma Baba Gana ka dawo da shi, magana ta gaskiya kenan. Dai ba za su ba Abdallah ba, gwamnati su ɗauko Baba Gana su dawo da shi, amma dai wa'annan da suke lissafi gaskiya ba za su yi ba ko gaskiya a team. Magana ta gaskiya dai Pillars akwai matsaloli na welfare. Magana ta gaskiya ya kamata 'yan bal ɗin nan a yi musu abubuwan da suka kamata, duk da dai akwai alƙawarurruka da aka yi, ya kamata a duba a cika kuma dan ƙara ba su kwarin gwiwa na wasu abubuwa, saboda gaskiya suna da 'yan matsaloli, ya kamata a dube su.
Mana Yusuf Usman Babba da aka sani da Ƙofar Famfo. Wannan roƙon gwamnati da makarraban gwamnati don Allah su taimaka su cire bakin su harkar ƙwallon kafa a wace da take a zahiri, wanda bai yi ta ba kuma wanda ba a cikin system ɗin yake ba gaskiya ba zai sani. Duk wanda ba a cikin system ɗin ƙwallon kafa ba zai iya ganewa ba da ba mu da shi, kuma duba da yanayin gogewa nashi na aiki, saboda a lokacin sa ko training kaje za ka ga yadda ake yin training ba irin na akan Usman Abdallah. Ban ce ba Usman Abdallah bai iya ba, domin da ya riƙe ya yi ƙoƙari, amma ne maka magana a karan shi ni ra'ayina da shi da na fahimci shi ma Emmanuel ɗin, saboda yanayin yadda ya zo team ɗin za ga ana raha da dariya, ya zama abokanan yan bal, yan bal sun zama abokanansa. In dai an samu fahimtar juna tsakanin makarraban gwamnati da suke jagoranta Harkar wasanni ta jihar Kano da wanda za su kawo, ko yanzu yanzu suka kawo shi, suka zaunar da shi, aka zauna aka fahimci juna, aka ba shi dama, wallahi Pillars zama a shirye take. Kawai fahimtar juna ne ya rage a Pillars. Ba Pillars fahimtar juna kawai ya rage za a yi tsakanin mai horarwa da jami'an gwamnati da suke kula da harkar wasanni. Kirana dai shine dai jami'an gwamnati, dan an ɗauko ka an saka a makamin gwamnati ba shi ke baka cewar ka sani ba. Harkar wasanni kamar harkar lafiya ce, in dai mutum ba a ciki yake ba, ine wa abun ganin kitse ne da ake cewa yana rogo, to haka abin yake. Harkar wasanni shirinsa sai wanda yi shi, sai ka shiga ciki za ka ga abubuwa da yawan da baka taɓa zaton ba haka suke ba, amma in kana daga nesa ga kamar wasa ne, kamar a arha abin yake, amma ba fa.
Suna da iri ne a ƙara ji labarin za a canza coach a Kano Pillars. To gaskiya dama abin da muke buƙata kenan, domin wannan ƙungiyar tana son jajirtaccen coach, domin duba da yanayin halin da muka shiga na cewar ga matsayin da muka karkare, amma in dai mun samu jagorori, mu kan magoya baya tabbas da mu alfahari da wannan, domin so muke a ce ƙungiyar ta farfado, ta dawo halin da take ciki kamar yadda take da. To wannan mu ra'ayin mu tabbas shi kansa Yararo yana da tarihi a wannan kasa, musamman harkar ƙwallon kafa, duba da yanayin gudunmuwar da ya bayar akan ƙwallon kafa. Kuma insha Allah shi kansa Yararo kafin a samu tsayayyen coach, in Allah da zai ba da gudunmuwa 100% domin ci gaban wannan. To amma in Allah da yanzu wannan ƙungiyar, alamun shirye-shiryen da take, insha Allah duba da yanayin coach da ake ƙoƙari a kawo jajirtacce, in Allah da za mu samu nasarori ba da ya kamata. To wannan dai da aka lissafo ko muke sa ran za a zama kowanne za ga cewar kanan tana gabansa. To amma mu ko da yaushe so muke a ce an kawo mai kishi, domin za ka yi hasashen cewar ga wanda za a kawo sai ya fara aiki sannan ka kai cewar da an sani wani aka kawo. Amma so muke duk wanda aka kawo dan Allah ya ƙoƙari ya mai da hankali akan wannan ƙungiya, domin wannan ƙungiya ta dawo martabar ta kamar yadda aka santa da. To kiran da za mu yi ga gwamnati, ya kamata gaskiya ta yi wannan ƙungiya, domin ƙungiyar tana neman taimako, duba da yanayin ba kamfanonin da suke ɗaukar nauyin wannan ƙungiya, ta ta'allaka ne da abin da za ta samu a gwamnatance. To in gwamnati bata waiwayi wannan ƙungiya ba, a koda yaushe fa za mu tsaya ko kuma in ce za mu samu koma baya ne sama da yadda ma ake tunani.
To, Malam Ashiru Gidan Tudu, kai ka tattauna da waɗannan magoya baya a kai tsaye daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, a ƙasa da minti guda kafin mu je ga labarin da suke gaban mu.
Eh to gaskiya magoya bayan kaga kowanne ya faɗi ra'ayinsa da kuma mahangarsa, musamman a halin da ƙungiyar take ciki, duba da batu akan ɗaukan sabon mai horarwa da kuma yanayi na garan bawul na 'yan wasanni. Kuma gaskiya ni a ɓangare na abin da na gani shine har yanzu dole sai gwamnati ta riga ta shigo ciki ka tsaya sosai abin da yake faruwa ga ƙungiyar nan. Kaga an riga an dawo wancan mai horarwa shi ya karasa a mataki na riƙon ƙwarya, kuma sun tabbatar za su yi ɗauki sabon mai horarwa, duk da masu horarwar nan sun tura takardu ga rahotannin da suke fitowa ga waɗanda ake nema. To kaga buƙata ake da wurwuri, gaskiya ya kamata a san halin da magoya bayan suke ciki na ɗaukan sabon mai horarwa. Sannan kuma muna ta ganin ƙungiyoyi suna ci gaba da shirye-shirye musamman na lalubar a sabbin 'yan wasanni da su taimaka ƙungiyar nan. To kaga har yanzu dan wasa guda ɗaya ƙungiyar ta iya fitarwa wanda ta ɗauka daga jamhuriyar Nijar. To abu dai gaskiya da ya kamata su ƙara duba shine yanayi na garan bawul ɗin, sannan kuma wannan walwala da alƙawarka da aka yi a baya musamman ga shi namba ɗaya, to a dawo a cika. Amma dai gaskiya wannan ɗan abin da yake faruwa ya kamata duk abin da za a yi sauri a riga a yi tunda 15 ga wata, kaga saura bai fi kwana 5 ba a yi wannan taron na shugabanni. Daga nan kuma Za a ƙara dasa harsashin cewar 31 za a ci gaba ne ko kuma za su sauya ranar.
GM ba, na.
Muna fatan kar a sauya ranar a fara 31 ga wata.
To bari mu je ga sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United da ke jihar Katsina, inda kai tsaye mai magana da yayan ƙungiyar ya fidda doguwar takarda da ke yin watsi da wancan a wato labari da ya karaɗe manyan shafukan jaridu da ke cewa hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta dakatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Katsina da wasu ƙarin ƙungiyoyi guda 20 daga yin rijistar sabbin 'yan wasanni, yayin da Peter Noah shine ya wallafa wancan ci gaba. Kamar da shaidawa masu sauraron mu dai, zamu lalibi shi Nasiru Gide, wanda shine mai magana da ƙungiyar ta Katsina. Na san Malam Ashir bana tare da kai, amma jiya a kun yi wannan wato batu da kuma labari baya ga ƙungiyar ta Katsina United daga matakin ƙasa, akwai wasu ƙungiyoyi daga yankin nahiyar mu ta Afirka wanda su ma dai duka an dakatar da su. To kai tsaye ma dai, assalamu alaikum. To Nasiru Gide, mai magana da yaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United, kai tsaye kana tare da tashar Guarantee Radio daga nan birnin Kanon Dabo, kuma muna tare da kai ta wayar tarho a matsayinka na mai magana da yaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United.
To masu sauraron masu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, akwai dai labari da ya karaɗe shafukan jaridu a jiya na dakatarwa daga hukumar wasan ƙwallon kafa ta duniya FIFA da ta yi wa Katsina United, ƙungiyar da ke jagoranta ta, a matsayinka na mai magana da yawu, da kuma ƙarin wasu ƙungiyoyi guda 20 daga yin rijistar sabbin 'yan wasanni. Kuma bayan fitar waccan sanarwa a yammacin jiya da kuma wayewar safiyar wannan rana, akwai sanarwar da ka rubuta ka sanya mata hannu ka kuma wallafa da kuka yi watsi da wato waccan takarda, wanda kuka tabbatar da cewa dai ba sahihiyar takarda ba ce. Shin me za a ƙara cewa kai tsaye dangane da waccan dakatarwa da aka ce an yi wa ƙungiyar ta Katsina United?
To, a kamar yadda aka bayyana jiya, akwai takarda da a hukumance wannan ƙungiya ta mu ta Katsina United ta fitar ta hannuna kan kauracewa wannan labari da wani ya fito a jiya da cewar hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta dakatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United daga yin rijistar sabbin 'yan wasa na tsawon a wannan transfer guda uku da za a yi a nan gaba.
Na'am.
Abin da nake so masu sauraron mu da kuma duk wani masoyin harkar wasan ƙwallon kafa ya sani shine, a wannan takarda da take yawo, mu a hukumance wannan ƙungiya tamu, hukumar ƙwallon kafa ta duniya ba ta turo ma ita wannan ƙungiya tamu ta Katsina United takarda a hukumance cewa gashi ana kalubalantar mu da wannan laifi ba. Haka kuma hukumar ƙwallon ta ƙasar Najeriya, wato NFF, bata turo mana wannan takarda da ta samu, ko kuma hukumar gudanar da wannan gasa tamu ta NPFL bata turo mana da wannan takarda cewa ga sako da suka samu daga hukumar ƙwallon kafa ta duniya kan wannan laifi da ake zargin mu da shi ba. Sai illa ma shi wani da ake ce ma Mr. Adeleke, wanda tsohon team manager ne na wannan ƙungiya tamu, wanda shekaru 3 da suka wuce an cire shi daga wannan mukami kuma baya tare da wannan ƙungiya tamu, shi ne wanda makonni 3 da suka wuce ya turo min wannan takarda ta shafi na na WhatsApp, yana sanar da ni cewa akwai takarda da aka turo mashi, shi kuma ga ta nan ya turo min. To abin mamaki a nan shine ita wannan takarda da ya turo, a ranar da aka turo ta a gurin shi tana dated 15 ga watan Mayu na wannan shekara. To amma mu ba mu samu wannan takarda ba sai makonni 3 da suka wuce. Kaga idan ka tsaya ka duba, shi wannan mutum da aka turo ma takarda na farko baya aiki da baya tare da wannan ƙungiya ta. Aka kamata ya a ce in wannan abu abu ne sahihi, kamata ya yi hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta tura ma NFF, ko NFF turo ma hukumar gudanarwa ta wannan gasa ta ƙasa, ita kuma ta sanar da mu, ko kuma a turo mana wannan takarda direct ya zuwa email address namu ko kuma ga shi shugaban wannan ƙungiya tamu. To amma duk da a haka ba, sai a ce wani mutum shi ne zai zama wakilin FIFA, mutumin da bai tare da wannan ƙungiya tamu. Kaga wannan abu ne abin tambaya, abu ne da mutane kamata su tsaya su duba su gani su san cewa eh lallai in ma da kai laifin to ba a bi kadin yadda ya kamata a ce an bi ba domin a ɗauki matakin da ya dace a ɗauka.
To yanzu ma Nasiru, ku dai in ma dai hakan abin yake ko kuma ba hakan ba, kuna daku ku gani kai tsaye daga hukumomin da abin ya shafa wanda suke da alhakin sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ka ta Katsina United kenan.
Eh, domin lokacin da aka turo wannan takarda na tura masa ciyaman namu, kuma ciyaman namu ya tuntuɓi ita hukumar gudanar da wannan gasa ta ƙasa ta NPFL a makonnin da suka wuce, kuma sun sanar da shi cewa su ba su san da wannan takarda ba, kuma ba a turo musu wannan takarda ba. Saboda haka ba su san da ita ba. Kaga cewa shi wannan mutum da aka tura masa takarda, ina ya samu wannan takarda, kuma waye yake aiki da shi da har zai turo mashi takarda da ta shafi ƙungiyar da bai aiki da ita?
To a ƙarshe ma Nasiru Gide, ban san me kiran ka ba ga magoya baya da masoya wasan ƙwallon ƙafa dangane da yin watsi da irin waɗancan labaru marasa tushe.
To har ila yau shi wannan masu yaɗa labarai wanda ba su da sahihanci ba za ka iya hana su ba. Sai dai kira da zami ga magoya bayan ƙwallo da duk wani mai son wannan ƙungiya tamu shine wannan ƙauna ta ƙungiya tamu kada ta fita a zuciyar shi, kuma su tsaya mu da addu'a, domin cewa duk in aka ga kana samun nasara a harkokin da kake, dole ne za ka samu waɗanda suke nuna ma hassada. To muna godiya ga Allah da nasarar da muka samu, kuma za mu tashi tsaye domin fuskantar wannan ƙalubale da ya tinkaro mu a yanzu, domin ganin mun shawo kan shi da izinin Allah.
To muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
To na gode sosai.
To, a Ashirin Gidan Tudu. Ma Nasiru Gide, gashi mun sami shi a wayar talho, mai magana da yan ƙungiyar ta Katsina United.
To gaskiya wannan shine ake cewa fargar jaji.
Wanda kaga rahotanni ne suka fita, kuma kafafen yada labaran da suka wallafa, magoya baya za su yi dungo da su saboda suna fitar da labarurrukan da ake karɓa. Kuma kamar yadda ya faɗa, su 15 ga wata takardar ta nuna, kuma a labarin zaka ga iya su kafar da suka fitar da labarin sun ce a ranar 12 ga watan da ya gabata. To kaga akwai gap communication da ake cewa an samu bambanci. To wannan kuma gaskiya ci gaba ne mai kyau, haka ake so idan ƙungiya wani abu ya zo mata, in aka tuntuɓe su yi ƙoƙarin su ba da ba'asi. Kaga sakamakon wasu ƙungiyoyin namu sai a daɗe ba su fitar da irin wannan takarda ko kuma cewar ga sanarwar su ga matsayar su ba. Kuma na tabbata za su yi aiki da wannan abun har sai a hukumar ƙwallon kafa ta duniya din ta ba su abin a hukumance. Duk da wasu kungiyoyi ne bacin ita Katsina United din, akwai wasu guda 20 daga matakin nahiyar Afirka. Gaskiya wannan abin jin daɗi ne tunda sun fito sun yi watsi da waɗancan rahotannin. To za mu jira mu gani, kamar yadda shi mai magana da yawan ƙungiyar Katsinan ya ce za su jira har sai sun sami wannan magana ko daga FIFA din ko kuma daga hukumomin da suke shirya gasar Premier ta ƙasa Najeriya. Amma dai duk da haka ya kamata a ce ƙungiyoyin musamman na Najeriya ko na arewacin Najeriya a yi hankali a hankalta da irin yadda za a dinga sainin ɗin 'yan wasanni, musamman a daidai wannan lokaci, kar a sami wata matsala wadda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya din na tabbata za su sanya idanu a kanta. Kuma gaskiya abin da ya ƙara jan hankali na, tsohon shugaban ƙungiyar su wajen shekara 3 da suka riga suka gabata shi aka fara turawa labarin. Shin waɗannan kaga a sanda aka naɗa wannan na riƙon ƙwarya kafin a tabbatar da su, kaga sai da hukumomin da suke shirya gasar Premier ta ƙasar Najeriya ma suka yi watsi da su, suka ce ba su yadda da sahihancin su ba, amma daga baya aka zo aka karɓa. To ba mu sani ba ya aka yi wannan abubuwan da gaskiya su ne kullum suke ƙara faruwa a matakin ƙasa Najeriya.
To kai tsaye, bayan kammala gasar NPFL mai daraja ta farko da ya tabbatar da Enugu Rangers a matsayin ƙungiyar ta samu nasarar lashe gasar a kakar wasan shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, sun tabbatar da karɓar zunzurutun kuɗi naira miliyan 150 a matsayin tukwici na samun nasarar tafiya da wancan kofi. Kamfanin GTI da ke ɗaukar nauyi tare da shirya waccan gasa, a shugaban sashen yada labaranta Andrew Ekwejuba shi ne bayyana wannan ci gaba ga manema labarai a jihar Lagos, wanda ya ce duk ƙungiyoyin da suke da wato dakon wasu kuɗaɗe daga wancan kamfani, an tabbatar da tura masu kuɗaɗen su, ciki har da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers da aka tura mata zunzurutun kuɗi naira miliyan 150. A kana ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta El Kano Bayero ta samu nasarar lashe gasar President Federation Cup, ita ma dai an tabbatar da tura mata naira miliyan 50 a asusunta. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Abia Warriors da suka kammala a mataki na biyu a gasar cin kofin ƙalubale, tuna ma dai aka tura a naira miliyan 20 ga asusunsu. Aji na mata ma dai Rivers Angels sun samu zunzurutun kuɗi naira miliyan 25. Mr. Andrew ya tabbatar da tuni ma dai aka tura waccan kuɗi ga asusun ƙungiyar. A kana ma dai Niger Rattles daga a birnin tarayya Abuja, aji na mata da suka yi rashin nasara a gasar cin kofin ƙalubale na ƙasa President Federation Cup aji na mata, an tura musu naira miliyan 10 ga asusunsu na ƙungiya. Sauran 'yan wasanni ma dai da suka taka rawar gani, musamman ma dan wasan da ya fi kowanne jefa ƙwallo a komar kifi, an tura masa naira miliyan ɗayansa. Kana ma dai dan wasan da ya fi kowanne taka rawar gani, most valuable player, shi ma haka, da kuma Mr. Ragan da ya fi kowanne taka rawar gani. Mr. Andrew ya tabbatar da cewa kowannensa an tura masa naira miliyan guda guda zuwa asusunsa.
To gaskiya an sami bambanci da irin abin da ya faru kusan shekarar 2020 zuwa da kamar 19, sanda Pillars suka ɗauki kofin ƙalubale ɗin, irin tsaikon da aka samu kafin a sallame su. Amma kuma abu ne na jin daɗi, amma abin takaici, saboda miliyan 150 ƙungiya ta yi bajet ɗin kusan sama da miliyan 200 ko 300, idan ta lashe kofi an bata miliyan 150. To kaga wannan shine a ci bayan da aka samu. Na san za su fanshe idan sun je CAF. To kaga akwai kuɗaɗe a ita hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka. Babban ƙalubalen da yake kan hukumomin shi da gasar nan shine ƙara samo masu zuba kuɗaɗen su, masu ɗaukan nauyin wannan gasa. Amma in dai aka za a ci gaba da tafiya, kawai dai ana yi ne kwanda a ce ba a yi. Duba da gaskiya ƙungiyoyin nan kuɗaɗen da suke kashewa ba sa dawowa. Ya za a ce ƙungiyar ta lashe league na ƙasa kamar Najeriya a ce miliyan 150 shine iya abin da ta iya samu, sai kofin da ake bayarwa. Kofin da ake bayarwa na wannan shekarar daban, na wancan shekarar daban, kusan kowace shekara za ka ga akwai bambanci. To kiran da dami wannan, an yi abu mai kyau wajen ba da kuɗaɗen da wuri, sakamakon akwai shekarar sai da aka tafi wurin shekara 2 zuwa 3 kafin ma a iya sallamar ƙungiyar da ta lashe gasar ƙalubale ta ƙasa. Amma gashi tun yanzu ba a fi a Bai fi wata ɗaya ba an riga an sallami ƙungiyoyin nan. To kiran da zamu yi shine a nan cewar ya kamata su Emefiele a ƙara dagewa da nemo masu zuba hannun jari a wannan gasar Premier ta ƙasa Najeriya domin ƙara taimakawa ƙungiyoyin nan. Sannan kuma hukumar ina so ita ma ta zo ta yi bayani da waɗancan kamfanoniwa da suka dinga haska wasannin kai tsaye, nawa suka ba hukumar, nawa aka ba ƙungiyoyi.
To bari mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Warriors da suka samu nasarar lashe gasar cin kofin ƙalubale tare da samun tikiti na ƙarshe a gasar CAF Confederations mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Afirka. To a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasar shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 a gasar PFL da kuma CAF Confederations, hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Warriors a jiya Talata sun wato gabatar da sabbin 'yan wasanni guda takwas da za su kasance da ƙungiyar a shirye-shiryen tunkarar sabon ƙalubalen su. Akwai ɗan wasa Henry Ndedi, akwai Abo Ekpo, akwai kuma Clement Nantum. Dukkaninsu sun kasance sabbin 'yan wasannin ƙungiyar ta El Kanemi Warriors da ƙungiyar ƙwallon kafa Sporting Lagos suka faɗi a gasa mai daraja ta biyu. Akwai 'yan wasanni guda biyu, Mojerluwa Suleiman da kuma Sunday Ajibola, wanda suka rattaba kwantiragi a ƙungiyar ta El Kanemi Warriors da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars. Akwai ɗan wasa Rahman Olarewaju, akwai Muhammad Aminu da kuma Bilal Lakubu, duka sun kasance sabbin 'yan wasannin El Kalemin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United, Kano Pillars da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Doma United. To ƙungiyoyi guda huɗu dai da suka samu tikitin wakilci a gasanni guda biyu a yankin nahiyar Afirka suna da daga yanzu har zuwa sashi daga wata domin su kammala yin rijistar 'yan wasanninsu domin tunkarar wato ƙalubalen da ke gabansu na wasanni zagaye na farko a waɗancan gasanni guda biyu. A gobe dai Talata ake sa ran za a watsa jadawali a birnin Cairo. Kowace a gobe Alhamis, a gafarce ne, za a watsa jadawali a birnin Cairo, kuma waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu daga matakin ƙasa Najeriya za su san abokanai karawarsu da za su fara da su a zagaye na karɓo zagaye na kwab ɗaya kenan. Shin a gida za su fara ko kuma a waje? Batu ne dai na inganta filin wasa. Har yanzu dai ba a san shin a ina El Kanemi Warriors za ta karɓi bakuncin a wasanninta ba a matsayin filin wasanta na gida, duba da filin wasanta da ke garin Maiduguri bai cika ka'idar da zai karɓi bakuncin wasa a yankin nahiyar Afirka ba. Ana wata ga wata nasara ta samu, ga kuma wani sabon ƙalubale da ƙungiyar ke fuskanta.
To shi yasa ko da yaushe ake ta magantuwa cewar ya kamata tun daga farko ka dinga shiri. Kaga tun lokacin da Enugu Rangers kusan ta samu tikiti take ci gaba da inganta kanta, wanda ita ma da wahala ne wannan filin wasan nata kaga ba irin Abuja ta zo ko kuma a Oyo ta je ta fafata wasa ba. Amma dai gaskiya ne abin da ya ja hankali na shine ɗaukan 'yan wasanni guda takwas lokaci ɗaya. Ba haka muke ganin ƙungiyoyi suna yi ba, ko da sun samu tikiti sai ka ƙungiya a shekara guda ko kaka guda gaba ɗaya za ta tunkara 'yan wasanni uku, huɗu, biyar ake ɗauka. Duk da dai na ga irin su Aminu a wato Obi ya bi tsohon mai horar wasu da suka aiki daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe, shi Aliyu Zubairu. To kaga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ne, kawai gani muka yi an wallafa. Kaga su ba su fitar da sanarwar cewar ga ɗan wasan da suka siyar ba ko kuma sai da shi aka yi, a'a tura shi aro aka yi, tunda wasu bayanan ma na cewa wasu 'yan wasannin din na aro ne, na agent ne, ba na ƙungiyar ba ne. To wannan shine abin da gaskiya kullum ba zai taimaki ƙungiyoyinmu musamman daga nan arewacin Najeriya ba.
To akwai 'yan wasanni guda biyu ma dai sabbi a mataki na garin bawul da ƙungiyar ƙwallon ta Kwara United ke karin shirin yi. Akwai ɗan wasa Ifeanyi Oba da kuma ɗan wasa na baya Anthony Anoke za su kasance sabbin 'yan wasannin ƙungiyar ta Kwara United da rashin jagorancin Coach Kabiru Dogo a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasa. Ana sa rai a wannan mako ma dai da muke ciki za a gabatar da su ga miliyoyin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Kwara United. Bayan samun nasarar lashe gasar Federations Cup shekarar 2023, Bendel Insurance ta wato buƙaci lamba ɗaya na jihar, Gwamna Godwin Obaseki, da ya cika alƙawarin da yawa 'yan wasannin ƙungiyar biyo bayan a wato tafiya da wancan kofi da suka yi, wanda ya ba su damar samun tikitin wakilci a gasar CAF Confederations mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Afirka. Malam Ashir Gidan Tudu.
To wannan shine gaskiya, an yi gwamnoni a baya wanda mun ga idan ƙungiyoyin sun samu nasara suna cika musu alkawarinsu, musamman na baya-bayan nan kalli tsohon gwamnan jihar Rivers, wanda irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United irin nasarar ta samu, wanda na ji dan wasa tsoho ma daga nan jihar Kano yana ta batu akai wannan alƙawarkan da aka yi musu an riga an cika musu. To kuma kullum a irin wannan teburi damu muna yawan faɗa, idan ƙungiya ta samu nasara babban abin da za a yi mata shine a inganta mata filayen wasanni. Ko gwamnan bayanan ko an tafi baka yi musu alƙawarin zaka ba 'yan wasanni kuɗi ba, tunda kana ba su irin wannan alƙawari abu ne kawai na Walwala ko kuma a kyautata ma, tunda ana biyan ka albashi da sauransu. Amma idan aka taimaki ƙungiyar shekara 50, 20, 30, ko ba gwamnan, wannan amfanin yana nan. Misali, yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi, ai babban nasara ta samu, ta samu tikitin fafatawa a nahiyar Afirka. To kaga inda an taimake ta ko kuma ana so a taimake ta, ba lalle a ɗibi kuɗaɗe a ce an ba 'yan wasa dala dubu kaza ba. Wannan 'yan wasannin, filin wasanninta da sauran abubuwan da wannan garin yake buƙata, idan aka yi musu, ko gwamnan bayanan, 'yan wasannin bayanan, an taimaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors. To a nan mu ma muna kira da shi gwamnan jihar ya taimaka wannan alƙawarkan da wannan ƙungiya ta Bendel Insurance, idan an cika, watakila sa iya ci gaba da samun nasarar da suke buƙata, musamman a gasar Premier ta ƙasa Najeriya.
To akwai Damar kalle da muke gabatar da wannan shiri kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook akan Guarantee Radio 90.7 FM Kano. Za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye tare da Malam Ashi Gidan Tudu da ke dafawa a matakin fashin baki tare da shiri. Na iya Turai, gasar cin kofin Euro da ake fafatawa, an samu ƙungiya ɗaya ta kai ga mataki na ƙarshe, ƙasar Sifaniya, inda ake dakon ƙungiya guda daga cikin jerin ƙungiyoyi guda biyu da za su ke cire ne a daren wannan rana, ƙasar Ingila da kuma ƙasar Netherlands, wanda aka sani da Holland. Lamine Yamal da ya kafa tarihin kasancewa ɗan wasa mai ƙarancin shekaru da ya samu nasarar sanya ƙwallo a komar kifi a gasar cin kofin Euro, duba da shekarun wancan yaro 16, kuma yana ci gaba da taka rawar gani tare da ba da gudunmawa domin ci gaban ƙasar Sifaniya har suka kai ga mataki na ƙarshe. Hasali ma dai ƙwallo ta farko da Kolo Muani a jiya sanya a komar kifin ƙasar ta Sifaniya, wancan ɗan taliki shine ya samu nasarar rita kafin ɗan wasa Dani Olmo ya sanya ƙwallo ta biyu kafin a tafi hutun raba lokaci. Haka dai aka tashi bayan mintuna 90 ci 2-1 tsakanin ƙasar Sifaniya da kuma ƙasar Faransa.
To gaskiya wannan dan wasa tun a ƙungiyarsa ta Barcelona yana taka rawar gani, kuma an ta hasashen cewar ka iya samun wani abu, saboda yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasanni da ake ta kallon su musamman a gasar cin kofin Euro ɗin nan. Kuma gaskiya ƙwallon da ya ci ajiya ƙwallo ce mai banƙayi. Amma kuma da na kalli ni mai horar da ƙungiyar su, ko in ce tawagar su ta Spaniya, de La Fuente, shine tun kusan 1980 ya fara aikin horarwa, wanda ya aiki a Athletic Bilbao.
1980.
Ya aiki a Athletic Bilbao, ya dawo Alves, daga nan bai ƙara jagoranta wata ƙungiya ba sai a ƙasar Sifaniya ya take ta yi yan 18, 19, 20, 23, sannan ya mataimaki a babbar ƙungiya. Gashi yau yana aiki a babbar ƙungiya. To kaga yana da alaƙa da irin nasarar da ƙungiyar a yanzu take samu. Shi yasa a matakin Najeriya muke ci cewar kullum ya kamata idan za a bada horarwa aikin Super Eagles a kalli wanda ya aiki da ƙungiyoyi na ƙasa ƙasa. To kaga yana da wani abu da zai dinga samarwa, musamman fito da sabbin 'yan wasanni. Kuma gaskiya ƙungiyar nan ta ƙasar Sifaniya za a ga matasan 'yan wasannin sun taimake, duk da ajiya muna ganin ba wasu 'yan wasanni guda uku masu muhimmanci a ƙungiyar: Pedri, akwai Carvajal, akwai kuma wancan dan wasa Norman na baya da yake da yawan katin gargaɗi, kaga shi ma bai samu damar ya buga ba. Amma dai gaskiya wasa ne jiya da aka buga mai banƙaye, duk da ƙasar Faransa ba su da 'yan wasannin da za su iya tunkarar ƙasar Sifaniya kai tsaye, wanda wannan abin suka dinga yi counter. Kuma abin da na lura shine jiya an ƙara dawo da gargajiyar bal ta ƙasar Sifaniya, shine tiki taka a taɓa. Gaskiya abin da ya taimaki ƙasar Sifaniya har suka iya samun nasara. Kuma muna ta hasashen cewa daman wannan wasan wasa ne wanda zai ɗauki hazo, wanda ana ganin final ne kafin final. Kuma gaskiya ajiyar ta riga ta tabbata, amma dai ƙwallayen da aka riga aka jefa sun yi sauri, kusan 'yan mintuna kalila aka samu ƙwallaye guda uku a wasa.
To, a daren wannan rana dai Netherlands da ƙasar Ingila za su ke cire ne, inda ta tabbata dole sai ƙasa ɗaya cikin waɗannan ƙasashe guda biyu sun yi bankwana da waccan gasa, kana kuma ɗaya za ta ke cire na ƙasar Sifaniya a ranar ƙarshe, a wasan ƙarshe kenan, 14 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2024. Alƙalman ƙididdiga dai sun makarkata nasara akan ƙasar Ingila da kusan kaso 55 zuwa 60, inda kaso 20 ya karkata nasara ga ƙasar Netherlands, inda kaso 20 kuma aka bar shi a mataki na kunnen doki.
Eto wasa ne kowace ƙungiya ta yi ƙoƙari, kuma idan ka kalli hanyar da ta bi da irin ƙasashen da suka iya dokewa, wasa ne shi ma da zai ɗauki hazo. Amma kullum ƙasar Ingila a baya, musamman farkon fara gasar, ba a ba ta nasara ko kuma ba a yi tunanin kamar za ta zo su, duba da irin ɗan matsalolin ƙungiyar, musamman na shi mai horarwa emergency da yake ɗanye da kuma sanya wasu 'yan wasannin da ba gurinsu ba. Amma irin shawarwarin da tsofaffin 'yan wasannin ƙasar Ingila da irin kiraye-kirayen da suke ta yi, kaga ana ta ɗan samun gyararraki. Kuma na sha faɗa, musamman hasashen da aka yi ta yi a baya, ƙasar Ingila idan ka kalle ta a gasar Euro ɗin nan, ba wata ƙasa mai yawan 'yan wasannin ta idan ka ɗauka tun daga mai tsaron raga har zuwa 'yan wasannin gaba. Kowane ɗan wasa a ƙungiyarsa ta nahiyar Turai Za ga yana da matuƙar mahimmanci, wanda idan babu shi a wannan ƙungiyar, ƙungiyarsa za ta tabu. Kuma gashi tana ta tabbata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila gaskiya tana da tarin matasan 'yan wasanni da manya, wanda ni a gani na abin da suke kalla shekarar da ta gabata ta 2021, abin da ƙasar Italiya ta yi mata har filin wasanta na ƙasa da ƙasa, filin wasa na Wembley, suka zo suka doke su a wasan ƙarshe. Kuma ƙasar Netherlands su ma idan ka kalle su suna da ɗan ƙalubale, musamman 'yan wasannin gaba. Memphis Depay baya iya jefa ƙwallo, kamar abin da yake faruwa da Harry Kane ne shi ma, amma banda shi sai kuma wannan dan wasa Gakpo, kusan shi kadai ne yake taimaka ƙungiyar. Yau 'yan wasanni ne za su kamar 'yan wasannin gaba zuwa na tsakiya suna da ƙarfi daga ƙasar Ingila, su kuma 'yan wasannin su na ba, idan ka ɗau Van Dijk, ka ɗau Akanji, kusan 'yan wasanni ne musamman da suka taka rawar gani a gasar Premier ta ƙasar Ingila. A nan ni a gani na kamar wasannin zai kare. Sai kuma batu na masu horarwa na ƙasar Ingila da na Netherlands din duka, gaskiya a nan kwarewa za ta yi amfani. Amma dai gaskiya ni ina ganin har yanzu ina kan gabana a bakata shine kamar ƙasar Ingila gaskiya ka iya samun nasara, duk da wannan alƙalman da aka fitar, idan ka kalli yanayin 'yan wasannin su da suke fafatawa musamman a gasanni daban-daban na nahiyar Turai.
To kai tsaye za mu jira mu gani a daren wannan rana ƙarfe 8 ƙasar Netherlands da ƙasar Ingila za su ke raini, inda za a samu ƙasa guda da za ta bi sahun ƙasar Sifaniya a ranar 14 ga wannan wata su fafata a mataki na ƙarshe. A kafin buɗe layukan wayoyin mu fagen zawarcin 'yan wasanni, za mu kalli labari na farko da jaridar Athletic ta wallafa akan wato zawarci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take wa mai tsaragar ƙungiyar Olaf ta Wolverhampton Wanderers mai suna Dan Bentley, inda kai tsaye hukumomin ƙungiyar ta Wolverhampton Wanderers suka yi watsi da tayi na farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi akan wancan mai tsayin raga da suke yunƙurin ganin sun kawo shi domin maye gurbin wato Ramsdale kenan da ake sare shi ma dai zai iya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, duk kuwa da yana sansanin ƙasar Ingila a gasar cin kofin nahiyar Turai. To nan ma dai dan wasa Donny van de Beek ya wallafa a shafukansa na sada zumunta raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda ya zama sabon dan wasan ƙungiyar ta Girona daga ƙasar Sifaniya da kuma ta samu tikitin wakilci a gasar zakarai nahiyar Turai. To Fabrizio Romano ya wallafa wannan labarin da ke cewa a wannan rana ta Laraba João Palhinha ya dai kama gwajin lafiya kuma zai rattaba hannu akan kwantaragi da zai kare a shekarar 2028. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham dai za ta samu zunzurutun kuɗi euro miliyan 50 da kuma wasu ƙarin alawus alawus biyo bayan cimma matsaya da aka yi tsakanin Fulham ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. To mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da jaridar da Athletic ta wallafa cewa hukumomin ƙungiyar na zawarcin 'yan wasanni guda biyu da ke fafatawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Akwai Ivan Toney mai shekaru 28 da kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta wato a ƙarshen shekarar 2026 kenan, inda kai tsaye ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester ke zawarcin sa a matsayin sa na ƙwararre kuma gogaggen ɗan wasa da ya san gasar Premier ta ƙasar Ingila. Sai ɗan wasa Dominic Calvert-Lewin da yake da shekaru 25, ɗan asalin ƙasar Ingila, wanda yake da wakiltar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Hukumomin wato Brentford sun yi wa Toney farashin fam miliyan 60, inda hukumomin Manchester ke yunkurin ganin kai tsaye sun ɗan sauƙaƙa sai rage farashin su zuwa fam miliyan 40. A gefe guda ma dai Calvert-Lewin ana sa rai ƙungiyar ta Everton za ta yi cefanar da shi akan zunzurutun kuɗi fam miliyan 30. To mu je ga labari na gaba da ke cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal idan har ta gaza ɗaukan dan wasa Dan Bentley mai tsarara kenan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers, Graeme Bailey ya wallafa a shafinsa na sada zumunta da ke cewa Arsenal ɗin ka iya karkatar da zawarcinsa zuwa Andriy Lunin mai tsara ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan asalin ƙasar Ukraine da shi ma dai ake ta'alakanta shi da raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. To nan ma dai jaridar Daily Mail ta wallafa wannan labari da ke cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham na zawarcin ɗan wasa Emile Smith Rowe daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, yayin da hukumomin Arsenal ɗin suka ce farashi da ya kai fam miliyan 25 ka iya sa su cefanar da ɗan wasa mai tsara na tsakiya kenan a Emile Smith Rowe ɗan asalin ƙasar Ingila da yau ke wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Na ma dai Barcelona sun ce a shirye suke da saurari tayi da za a yi wa ɗan wasa Raphinha ɗan asalin ƙasar Brazil da ke fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta FC Barcelona. Jaridar da Athletic ce ta wallafa wannan labari da ke cewa biyo bayan wato taka gani da Lamine Yamal yake yi, hakan ne yasa ɗan wasa wato Raphinha baya samun damar wakiltar ƙungiyar ta Barcelona mako bayan mako, kuma tuni ma dai shi ma ya buƙaci wato dalalinsa ya fara duba zawarci da yake samu daga wasu ƙungiyoyi. Hukumomin Barcelona sun yi wa Raphinha farashin euro miliyan 60. To mu je ga wato labari na gaba. Kai tsaye Manchester United da Liverpool Su ne kan gamar zuwarcin ɗan wasa Federico Chiesa, kamar da a wato Team Talk babbar jarida ta wallafa. Hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus sun ce ƙofa abu take na cefanar da wancan dan wasa, amma dai kai tsaye albashinsa ana gani shine zai dan kawo tsaiko, inda ɗan wasan yake neman zunzurutun kuɗi euro miliyan 8 a duk shekara. A nan ma dai an kammala cimma matsaya tsakanin Olympique Marseille da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan ɗan wasa Mason Greenwood a zunzurutun kuɗi dai euro miliyan 31. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United za ta samu kwatankwacin fam miliyan 26, wanda a wato aka ɗora yarjejeniyoyi masu yawan gaske kamar da jaridar da Athletic ta wallafa, musamman ma wasu adadin kuɗi da Manchester United za ta samu a sefanarwa na gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Marseille za ta iya yi wa ɗan wasa Mason Greenwood. To nan ma dai idan har Bruno Fernandes ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, to makomarsa bai fice gasar League ɗin ƙasar Saudiya ba, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr tare da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda shi ma ɗan asalin ƙasar Portugal ne, kamar da babban ɗan jarida Rudy Galetti ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Malam Ashir Gidan Tudu, wannan shine kwance waɗannan su ne manyan labaru da muka ciro masu mu a fannin zawarcin 'yan wasanni.
To gaskiya shi yasa gasar Premier ta ƙasar Ingila a kowace shekara take yi daban a kan sauran gasanni na nahiyar Turai, saboda fagen zawarcin 'yan wasannin da muka shiga a kaso uku kusan biyu da rabi duka manyan labarukan na ƙasar Ingila ne, wanda kungiyoyi tun da aka buɗe damar nan za ga suna ta cinikayya. Da wani rahoto yana fita, kuɗin da suka kashe a yanzu ya fi na watan Janairu ma gabaki ɗaya a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Sannan kaga wani abu da ya bani mamaki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich za ta rabota da wasu kuɗaɗe idan aka kammala ɗaukan Joshua Zirkzee na Bologna. To su ma gashi Manchester United akan Martin, su ma idan an kammala akwai wani abu da za su yi rabauta. To wannan abun ya kamata a ce ƙungiyoyinmu gaskiya ana dubawa ya ake ɗaukan 'yan wasanni, ya ake siya, amma sai kaga ɗan wasa ma ya tafi, wani a cikin ƙungiyar ko abokin wasansa ko kuma wani babba ma ƙungiyar bai san an sai da shi ba, saboda tarin 'yan wasannin yawanci ba na ƙungiyoyi ba ne.
08108824966 shine layin da masu ba za shigo cikin wannan shiri kai tsaye, inda za mu je ga karanto saƙonni ba dai na ƙashin kai nan gaba kaɗan da masu suke turo mana. Assalamu alaikum. Barka da wannan lokaci, waye akan layi? To Malam Yusuf, a ɗaga murya, muna tare da kai.
Na'am, dangane da gasar Premier ta ƙasa da aka kammala.
Na'am.
Da kuma kuɗi da aka ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kudu Brandon.
Na'am.
Ta kasance wannan kuɗi da aka bata, to muna abin tambaya nan shine, to kuma ragowar ƙungiyoyi menene abin da aka ba su ko za su samu?
Na'am.
Dangane da wannan gasa da aka yi.
Na'am.
Sannan dangane da gasar Euro da aka buga a daren jiya, tabbas wasa bai yi mana daɗi ba, uwa goya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To amma wasa ne wa Allah da za mu je mu karawa tawagar ƙasar Ingila, duba da cewa muna da ɗan wasa duk sai da ba a ciki. Muna fatan da wata ƙasar Ingila za su samu nasara ko da ne Yusuf Koli na Koki.
To muna godiya Malam Yusuf Koli na Koki da wannan gudunmuwa taka kai tsaye. Tabbas sakamakon jiya dai biyo magoya bayan Real Madrid daɗi ba, a gefe guda kuma su 'yan Barcelona a kamkar ruwa ta sha ne. Bari mu ji mai shugaba na gaba. Assalamu alaikum.
Malam, wannan barka da sai.
Na karɓa, waye akan layi?
Kai da sha ya Yakubu Alhassan da garin Sajirno.
To dan uwa Sajiya daga Sajira na, muna tare da.
To gaskiya ni ma dai gaskiya wasan jiya ne ya mai daɗi ba, saboda gaskiya mu 'yan Madrid ne.
Aina.
Ka san mu ban ma dan ba sai na haska gaskiya wasan nan.
To sai haƙuri ai.
Muna da haƙuri, amma yau Allah da ya samu buga kenan ba sun yi nasara.
To muna godiya da wannan gudunmuwa naka. A kai tsaye 08108824966 shine layin da za a shigo cikin shirin kai tsaye. A sakonnin kuma dai suna ta shigowa na ƙarshen kai da muke tura. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Ibrahim Abdulkadir Launa Rukuni ne FC Barcelona.
To dan uwa mai Barcelona, muna tare da kai.
Alhamdulillah, gaskiya mun je da aka labarai, kuma ni ma kai da zan je ga gasar nan ta Euro.
Na'am.
Wanda za a ga cewa an je ƙasar Spaniya. An sun samu nasara kenan da ci 2-1.
Na'am.
Gaskiya wasan yi wanda duba da yadda dan wasan mu Lamine Yamal mai ƙarancin shekaru ya taka rawar gani a wasan. Har ma ya zira ƙwallo.
Na'am.
Can kuma ga Argentina ma sun samu nasara, mu da jiya wasannin sun yi mana daɗi gaskiya. Sannan kuma yau fatan mu a yi wa jarar da ƙasar Ingila, ya fatan za ku tashi lafiya. Ibrahim Abdulkadir Launa Rubu.
To mana godiya Malam Ibrahim Abdulkadir. Wannan saƙon cewa ya salam, fata alkhairi, ya kamata to Fatan alkhairi, ya kamata Pillars mu saka to wannan to Adamu jikan baba, saƙonka ne ma yake karanta ni. Wannan cewa, assalamu alaikum Abubakar Sadiq, fatan alkhairi a gare ku, sannan ina yawa club ɗina na Barau Football Club da chairman ɗinta fatan alkhairi, daga Biliya T Maria PA, chairman Barau Football Club. To muna godiya man Biliya. Wani ya ce wasan Super 4 da aka buga don taya murnar bikin Ata Dan Madanuhu, Shining Star na da wato 5, New Star Gezawa na da 6 da gubin da kai sai mai tsaron gida da coach wato Ahmad Dan Madan Hutu. Muna matuƙar godiya malam coach da wannan gudunmuwa taka. Malam Ashiru, sakonnin wajenka.
To akwai irin su Muhammad mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Oscar Wanderas da ke unguwar Salanta ya turo da sako, da su Bala da su G Fresh da irin su Zarhaddini Zolo har ma da Haruna Mexico sun turo da sako. Fad Lamfar Tsamiyar Karashi ma ya turo da sakonsa na fata alkhairi, da Adamu mai Cristiano Ronaldo da kuma Ayuba Sa'alar Zage. Duk mun ga saƙonni, muna godiya jama'a. Assalamu alaikum.
To wannan cewa yake, salam, fatan alheri daga Najib Musa Sambauna na Hanifa, insha Allah. To Allah ya baka ita. A wannan cewa yi, assalam Oga Sadiq da Ashiru, fatan alheri a gare kai tsaye daga tsakiyar unguwar Badawa, a gaya wa Ingila ga yaro matashi ne Lamine Yamal, sako daga Sadiq Swalo mai Barcelona, ya ce up Spain. Wannan cewa ina tare da ku daga nan Jakara, majalisar Losai mai buda, sako daga Sunusi Kitifi Jakara. To ma Kitifi, Allah ya bar zumunci. Wannan ce, assalamu Bakar Sadiq da Ashiru, fata alkhairi a gare ku, of Yargaya Pillars of Chelsea, daga Sagir Tsaga Yargaya. To man Sagiru, muna godiya. Kai, wannan ai ba sako ba ne, wannan ai kusa mujalla yake neman turowa. Ana ya ce, Abubakar Sadiq ne muka fatan alkhairi, ina fatan muna jin daɗin kasancewa da ku, daga Harisu Dan Wali Rimin Kebe mai FC Barcelona. A wannan cewa ya, assalamu alaikum Abdullahi Layi mai Gulu Academy a Cikowa banda Pillars, daga Abdullahi, ya ce yana mana fata alkhairi. Salamu Sadiq da abokan aiki, ne wa ƙasar Ingila fatan samun nasara a yau, sako daga Faruk mai Manchester United, taka lafiya rano. Saƙon kusa da ƙarshe cewa fatan alkhairi a koda yaushe, Mubarak Nuhu Mubi shine ya ajiye wannan sako. Wannan cewa yi, asalam, fatan alkhairi a koda yaushe, of Dawaki Babies of Guarantee Radio of Spain of Argentina. Tofa, sako daga Rabi'u Sani Dawakin Kudu, Sabuwar Abuja na yar umma. To saƙon ƙarshe ya dai ƙara turo da waccan wasiƙa. Bari mu ja labulen shirin mai sallama da masu sauraronmu. A madadin ni Abubakar Sadiku da na jagoranci a gabatar da shirin, sai Malam Ashiru Rabiu Gidan Tudu ya dafa a matakin fashin baki tare da shari, nake cewa a kasance da mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, hasken al'umma.